Engineer Mustapha is doing great job a Kano. Yana ta training young people.
On renewable energy.
Eh?
No, sir, it's a general innovative training. Ana koyar da skills, mu democratizing skills. Muna fassara komai da Hausa. Digital skills da kuma sauran conventional technology based skills. Muna koyar da kamar sa solar, CCTV, computer networking, electrical fencing, satellite installation, CCTV da abin da ya shafi software ma, coding, web design, application development, komai muna yi, har almajirai, har robotics, har almajirai yanzu muna da su, wanda duk wani abubuwan da muka faɗa mun koyar da su, kuma wasu ma sun buɗe kamfani, wasu ma school drop out ne. Yanzu notably gaba ɗaya 19 state na arewa babu inda bamu da graduates da suka buɗe business, wasu buɗe kamfani. Akwai wanda ya buɗe kamfani a Kano ya ɗauki mutum 40, yana cikin wanda suke exhibition a nan. Akwai wanda ya yi abin irrigation, shi ma graduate ne na Engausa. To kuma ga sauran abubuwan da muke kere-kere a nan. Yanzu a cikin shekara 8 mun yaye mutum 8,281 a gaba ɗaya, har da wasu ma daga kudancin Najeriya, kamar state ɗin Lagos da Port Harcourt, har wanda ba Hausawa ba ma yanzu suna shigowa. Wanda baya jin Hausa za mai komai da Turanci, wanda yake jin Hausa kawai kuma yi mishi da iya Hausa kawai. So ga abubuwan da kuma muke banda skills da muke koyarwa yara su je su buɗe kamfani su ɗauke su aiki, akwai kuma da su da ƙwaƙwalwa ta kirkire-kirkire da kere-kere. Yawancin su kuma mun fahimci ba sa jin Turanci, su ma mun fassara musu komai a cikin harshen Hausa. Kuma ga abubuwan da muke kerawa tare da su, kamar yanzu wannan smart home switch ne na Internet of Things, shi ma na Engausa muka kera shi. Muna iya controlling wannan online, kamar office ɗinmu da gidajenmu duk, kamar gidana duk online nake monitoring komai, kuma ina controlling na har lights ɗin. Ina Abba Dauda, ɗaya daga cikin innovators ɗinmu, shi ma anan muka mishi training, aka ɗauko shi, shi ma everything da Hausa aka mishi, da shi da sauran innovators da ga masu. Shi ma Abba shi ne wanda ya ɗauki mutum 40 aiki wajen shekara 8 da ta wuce, shi ma muka rene shi, ya buɗe shi ma kamfani, ya buɗe wajen mutum 40 da wani abu aiki. Abba Dauda, bismillah, yi musu display na smart home control. Shi ma a cikin Engausa muna da 3D printer, muka a nan muka printing. Zo zo zo, matso kusa.
Shi ne wannan ake smart switch. Zan iya control ɗin abubuwan nan ta smartphone ɗin nan. Gashi nan wasu abubuwa, ga light, ga ceiling box, ga fan, duka nan ma ga su. Gashi kuma shi ma still ana mai voice control.
Zai control through voice.
Turn off ceiling bulbs.
Fara ta wajen shekara 10 da ta wuce a Kano, mun yaye mutum 8,200. Ok, to wannan online classes ne, wannan kuma muna fabrication. Don wanda ka gani a baya wajen mutum uku, har wanda ya na ɗaya a Kano a Science Day, duk products ɗin Engausa ne. Wajen mutum uku da suka yi exhibition a can, products mu ne. Wannan kuma abubuwan da muka fara production ne, ga power bank, a Engausa muke yin shi, ga smart switch, shi wannan na smart home, kana iya controlling appliances na gida online. Ko kana wata ƙasar za ka iya ganin an kunna heater ko an kunna AC, sai ka ga alert, za ka iya kuma kashewa. Za ka controlling ɗin jan wutar solar. Dan yi exhibition na wannan inda ake controlling online akan waya.
Kenan.
So za ka iya bashi voice command ma ya kashe ko ya kunna.
Ko ina kake.
Ko ina kake. Wannan kuma online classes ne saboda mata da suke gidajen mazajensu ko gidan iyayensu wanda ba za a bari su fito su zo Engausa Hub ba, sai muka kirkiro musu da Hausa. Najeriya mun a cikin wannan mutum 8,281, a yawanci 'yan Kano ne, mutum 4,600 da wani abu suna 'yan Kano, sai followed by Jigawa mutum 200. Gaba ɗaya 19 states in Nigeria muna da graduates ɗin, kuma almost 700, 7,500 of them sun sami job place. Wasu an ɗauke su aiki a wasu kamfanonin, wasu kuma sun zama employers of labor. Dan a Kano muna da mutum ɗaya da ya ɗauki mutum 40 aiki, shine wanda ya yi wancan change over ɗin, shi ma graduates mu ne over 8 years ago. Wanda ya kuma wannan sauran kayan da ya na ɗaya, shi kuma yanzu haka shi ma na ƙoƙarin ya zama entrepreneur, da kuma wanda ya abin circuit din inverter ɗin nan, shi ma product ɗin mu ne. So yanzu muna ƙoƙarin da taimakon ku da Allah ya baku dama, Muna so mu faɗaɗa ya zama to grassroots mu muke kalla ƙauyuka. Yaya za mu kai irin wannan skills ɗin tun daga da ƙauyuka ana zuwa, amma yawanci ba sa iya samun ko gurin zama.
Ba za su iya sustaining ba saboda transport zuwa Kano
Yau ba su iya sustain. Duk da gashi sati mun ƙirƙiro system ɗin ya zama just sati 5 ne. A sati 5 mutum zai iya zama ya zama entrepreneur ko ya zama employable, a ɗauke shi aiki a wasu kamfanonuwa. So idan muka samu support daga wajen ku, za mu iya kaiwa duk gaba ɗaya 44 local governments na Kano State, insha Allah.
Gaskiya na kalli ɗayewa.
Shi dama ana bin program ɗinsa.
Thank you, sir.
Okay.
Na kai.
Ni ma ina Masha Allah.
Thank you, sir. Mun gode, sir. Allah ya saka alkhairi.
So za mu kira ka.
Yau hajiya ma tana kawo mana matasa.
Eh, haka.
Tana kawo mana matasa, tana ɗaukar nauyin su.
To well done.
Mun gode, sir.
Well done.
Allah ya saka.
Wani abin da kai har gwamnan ma na yi magana da shi saboda wani abin program sun ka da yawa.
Okay, sir. Okay, sir.
Haka.
Ina ta tunanin yadda za a samu wani collaboration,
Allah ya saka.
Eh,
kuma ya nuna sha'awa ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Akwai 5 year impact report ɗinmu, ba mu sai a bawa mai girma gwamna. Wannan 5 year impact report ɗinmu ne gaba ɗaya aka yi summarizing.
Ya nuna sha'awa, so to look
yauwa.
Okay, sir.
towards abin nan yadda za a samu collaboration saboda ita wannan Ingausa da kake yi da promotion na indigenous abin nan, har wani program da muka fara na lokacin Kwankwaso, muna son mu ga how it can impact it na samar da kalmomi
Okay, sir, ga business card. Na'am. Okay. Na'am. Na Hausa wanda suka dace da technical, gaskiya ne.
na sciences da technical abin nan wanda idan za a zo a fara koya wa yaranmu,
Haka.
Harkar
saboda yanzu abin da kake experimenting shine wani dogon buri da ake da shi, kai already ka fara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
haka.
My name is Engineer Mustafa Habu Ringim, the CEO of Engausa Global Tech Hub and founder of Engausa Skills Development Foundation. With disabilities, excluded females, because in northern Nigeria, most of the females are excluded. Maybe the married women who are not allowed to come out to learn skills. So those ones, we also break that barrier by teaching them the digital skills in their mother tongue and online. And we have other innovative devices we developed, like smart home switches from Internet of Things technology. We have also developed innovative power banks, rechargeable lamps, and solar generators. We also graduated over 8,000 learners from 2019 to date, and most of them are now employers of labor across the whole 19 states of northern Nigeria and 3 states from the south, and notably 9 African countries who are sending the learners from different parts of the country and outside the country to learn the skills and become employers of labor in the tech ecosystem. Thank you. Da sauran mata ma marasa aikin yi, da ma kuma mata masu sana'ar gargajiya, ana koya musu blogging, inda za su yi blogging din business su kamar na kitso ko na ƙunshi, ko akwai mai masa ma da ta zo ta koya, da ta fara blogging din masa ta duk wani value chain na yin masa yanzu tana business din shi online. 10,000 million. Wannan kuma online classes.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu na yayi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy.
Jama'a kuma tsoga albishirin da na shirya na baku.
Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba.
Sauƙi daga Allah ya zaka har haka ya same ku. Hanya sassauƙa mai iya kai ku tudun tsiranku.
Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu.
In ma ba ku gane ba, ku biyo ni na yi muku sharhin Ingausa.
Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, Wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika, mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.